Wajen aikinta cike take da mamakin dalilin da zai sa Hisham ya mata haka. Sai yanzu zuciyarta ta bata Zara. Zara, wancan fa mafarki ne, wannan kuma zahiri. Ta ja numfashi. Da haka har ta kammala aikinta ta dawo gida, wanka ta yi tare da ɗaura alwala kamar kullum. Musa ya shigo cikin gidan yana ƙwala mata kira. "Zara'u! Zara'u!" Tashi ta yi tana niyyar fitowa, sai gashi ya shigo, sai ko ta komo ciki ta samu guri ta zauna. Kallon ta yayi da cewa, "Zara, wata gasa za mu shiga akan caca. Duk wanda ya ci a cikinmu shi ke da dukiya. Kin ga dole sai kowa ya ba da kuɗi, shine aka ce ni ma na ba da 100,000, shi kuma abokin karawar tawa zai ba da 500,000. Kina ji ko? Idan ni na ci zan haɗe duka na riƙe, haka idan shi. Amma yadda nake da sa'a ban taɓa caca aka ci ni ba, don haka wannan ma bana ganin za a ci ni." Cikin maganar ta kwalawa ta ce, "Yo ni ina ruwana da harkar ka da zaka zo min da wannan maganar?" Gyara murya yayi da samun guri ya zauna, cikin sanyin murya ya ce, "Zara, akwai ruwanki. Kin ga ke kina aiki, kuma zuwa yanzu na san kin tara kuɗi fiye da 100,000, shine nake so ki ranta min, idan mun yi zan baki 200, kin ga na ninka miki." Wani kallo ta masa tare da miƙewa ta ce, "Amma fa kai Musan nan ka iya rainin hankali, ni ce zan baka aron kuɗi?" Ya ce, "I mana Zara, na ce miki zan ninka miki idan na ci." Ta ce, "To idan baka ji ba fa?" Ya ce, "Haba Zara, ya zaki min wannan fatan, zan ma ci." Ta ce, "To ko ina da su ba zan baka ba, bare ban da su." Ƙara sanyin murya ya ce, "Haba Zara, ki yi haƙuri ki ara min." Daga murya ta yi, "Ya sun ka fitar min a ɗaki kafin na kira maka 'yan sanda in ce za ka min sata." Peace ta shigo, wani kallon banza ta watsa masa. "Musa, mai ka shigo ka mana a ɗaki?" Ya ce, "Wallahi duk na haifi 'yan iskan 'ya'ya. Wai ba ni ne ubanku ba da kuke kiran sunana kai tsaye?" Peace ta sa dariya ta ce, "Kai ne, amma kai da kanka ka koya mana kiranka da Musa, ita kuma matarka da Hanne. Don haka babu koyar da mu, da ba ku koyar da mu kiran ba mama da baba ba, da za mu kira ku da hakan." Zara ta ce, "Ai kuwa don kuwa barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya yi rarrafe ba." Fita yana mitar mitarsa ta bala'i. Peace ta ce, "Kai ne za ka gansa bala'in." Zara shimfiɗa dadduma ta yi ta fara sallah. Peace handbag ɗinta ta ɗauko ta fice. Yau Indomie ta ci da ta dafa yanzu da ƙwai, sannan ta ɗan daɗe a zaune ta kwanta kamar kullum. Yau ma sai ganinsa ta yi ya bayyanar mata. "Hisham!" Ta kira sunansa cikin sauti. Murmushi ɗauke a fuskar sai ya ƙaraso ya ce, "I, ni ne." Girgiza ta fara ta faɗin, "A'a, a'a, a'a!" Sai ta farko a matuƙar gigice. Waige-waige ta fara. Duhun dare ya tsala sosai, ga ta ita ɗaya a ɗakin kamar mayya. Ba taɓa jin zuciyarta ta karaya ba irin na yau. Hawaye take ita da abu da yawa bai sa ta kuka. Kai ita fa duk tausayin da Abu ya bata da wuya ta yi kuka, amma yau ita ke kuka. Ganinsa ta yi tsaye gabanta, bayan baya ta fara tana girgiza kai, shi ma ƙara kusanto ta yake, sai da ya zo dab da ita sannan ya sami guri ya zauna. Kama hannuwanta ya ce, "Ki daina kuka masoyiyata, wani ma bana so ya sa ki kuka balle ni. Kukanki na ɗaya daga cikin abin da zai tayar min da hankali. Zan iya jure komai amma ban iya jure ganin ki cikin damuwa da tashin hankali." Cikin kuka ta ce, "Ni ka rabu da ni, bana son ka, bana son ka." Da ƙarfi ya runtse idanuwansa sannan ya buɗe, ita kanta sai da ya bata tsoro ganin yadda lokaci guda idanuwan nasa suka canja kala. Juyawa da farare zuwa baƙaƙe, ga su ja su ba ja ba, abin da firgitarwa. Ya ce, "Ban ce lallai ki so ni ba, amma ni ki sani ina son ki, ina son ki, ina son ki." Da ƙarfi ya jawo ta jikinsa tare da haɗa bakin su guri guda. Tura su take amma jin su take kamar tana tura ƙarfe ko wani gungumemen dutse. Sai da ya gaji dan kansa sannan ya sake ta, amma har lokacin bai bari ta bar jikinsa ba. Ya ce, "Na taɓa faɗa miki, a koda yaushe ina tare da ke, babu wanda isa ya raba mu da ke." Ta ce, "Jiya na ganka da matarka ai." Zaro ido yayi sosai sai kuma yayi shiru. Ta ce, "Eh, na ganka, na ji ta kira ka da mijinta kuma kun hau mota kun je gida. Mai yasa a lokacin da na maka magana baka kula ni ba, ka ce baka san ni ba?" Girgiza kai yayi da sauri ya ce, "Ba ni ba ne, ni Hisham sunana." Ta ce, "Ƙarya kake, kai ne na gani."
Ya ce, "Ba ni ba ne wancan bil'a." Sai kuma ya shiru ya ce, "Ba ni ba ne, ba ni ba ne." Ɓat ya ɓace sama ko ƙasa. A firgice ta farka duk da ta haɗa zufa, ashe wancan farkawar da ta farko duk a cikin mafarkin ta yi. Kuma ihu ta yi da ƙarfi, sai ga Hanne ta shigo. "Ke lafiya?" ta tambaye ta, sai a lokacin ta buɗe ido. Hanne ta ce, "Kusan kullum ke haka kike barcin ki? Me ke faruwa da ke ne?" Girgiza kai ta fara ta ce, "Ba komai." Zaunawa Hanne ta yi tare da dafa kafaɗar Zara ta ce, "Ki sanar da ni abin da ke damun ki, Zara." Girgiza kai ta yi, "Ba komai." Ganin Hanne na niyyar takura mata, sai ta tashi ta bata guri. Wanka ta je ta yi wajen 9 na safe, sai lokacin ta yi sallah. Bayan ta idar da ta daɗe zaune tana tunani, amma zuciyarta ta kasa tuno mata komai. Tashi ta yi ta shirya zuwa wajen aiki, ko karyawa ba ta yi ba. Tana fitowa ta ga 'yan makarantar Islamiyya suna wucewa, kasancewar ranar Asabar ce. Gaban ta ji ya faɗi, ta bi su da kallo har suka ɓace, sannan ta ci gaba da tafiya. Ta wajen da su Musa ke ta wuce, ko kallon su bata yi ba bare ta gaishe su. Wani cikin mazauna gurin yana hura sigari ya ce, "Musa, waccan ba Zara ba ce ta wuce?" Da sauri ya ɗago kansa ya ce, "Ita ce mana, ina ruwanka da ita?" Ya ce, "Daman ni ban ce wani abu ba, ko gurinta kaga na je kawai dai. Kai dai yaranka ba su da tarbiyya da ɗa'a, a ce suna su ga abokan ubansu amma su ƙi gaishe su." Ya ce, "Ai kai na ga naka yaran, na ga suna da tarbiyya." Nan fa abu kamar wasa ya kai su ga cacar baki har da ƙoƙarin dambe, da ƙyar aka raba su. Hafsat ce kwance a saman ƙirjin mijinta, a hankali yake shafa bayanta. Ya ce, "Gobe ne Alhaji ya sanar da ni za mu je Bakori yaƙin neman zaɓe, akwai wani babban taro da za a yi a can." Ƙara shigewa ƙirjinsa ta yi ta ce, "Ba na so kana nisa da ni, honey." A hankali ya kai hannunsa saman cikinta ya ce, "Yaushe za ki haifa mana baby?" Zaro ido ta yi ta ce, "Baby kuma tun yanzu?" Cike da mamaki ya kalle ta ya ce, "To idan ba yanzu ba sai yaushe?" Murmushi ta saka masa ta ce, "Kana son na haihu, Ahmad?" Ya ce, "Kin san ina son yara ko?" Har yanzu murmushi take ta ce, "Shikenan, a yau ka bani yaro." Dan murmushi yayi ce, "Ki ce dai Allah ya ba mu." A zuciyarta ta ce, "Ba amin ba." A fili ko murmushi ta yi. Babu abin da ta tsana a yanzu irin haihuwa, duk da kimanin shekaru 2 kenan da aurensu. Tun da aka yi aurensu ta fara planning, don sau biyu kenan tana yi, na shekara-shekara take allura. Da farko ta yi ana gobe bikinsu, sannan kuma da ta shekara ta kuma, yanzu haka ta kusan komawa ta yi wata. Allah ya gani yadda take son mijinta da son more rayuwa, ba ta jin za ta haihu a nan kusa, domin ganin take ta haihu shikenan Ahmad zai juya mata baya, ita kuwa ta tsofe. Shi yasa bata shirya wa haihuwa nan kusa ba. Duk wata hanyar da san zai gane ta toshe ta, shi yasa ma ta ƙi yarda da allura akan ƙwaya. Ta fi yarda da allura akan ƙwaya. Taɓa ta da yayi ya dawo da ita daga duniyar tunanin da ta afka. Sajensa ta fara shafa a hankali ya ce, "Tunanin me kike?" Ta ce, "Haihuwa, Ahmad. Haihuwa ta Allah ce, don Allah kar ka ga ban haihu ba ka juya min baya ko ka ce za ka min kishiya." Jawo ta yi jikinsa yana shafa bayan ta ya ce, "Kar ki damu Hafsat, ni ba wai na damu ba ne. Duka yaushe muka yi auren da har zan ɗaga hankali na? Kawai dai na faɗa miki ina son yara ne, sai ki shirya haifa min kyawawan yara kamar ki." Cikin shagwaɓa ta ce, "Kamar ka dai, ni har wani kyau gare ni da za a ce kamata? Ni na fi son kyakkyawan yaro kamar ka." Ya ce, "Shikenan, sai mu yi anko da masu kama da ke da masu kama da ni." Murmushi kawai ta yi tare da ƙara shigewa jikinsa. Bakori, ƙaramar hukumar jihar Katsina. Sosai mutane suka cika inda ake ta ɗaga wa gwamna Alhaji Mahmud Mai Abaya hannu. Ahmad Mahmud Mai Abaya shine saman mambari yana bayanin manufofinsa kamar yadda mahaifinsa ya basa dama. Cikin ƙwararren turancinsa yake magana ya ce, "Wannan gwamnati dai ita ce akan mulki, sannan ko talakawa kun fi mu sanin meye manufarmu, domin kuna gani a ƙasa ayyukan yi matasanmu sun sama domin gina masana'antu da gwamnatin nan tamu ta yi. Fannin noma muna bakin ƙoƙari domin ganin mun ba manomanmu tallafi domin noman zamani. Ba wannan ba, duba da yadda muka gina makarantu da kasuwanni domin ci gaba da samar da ilimi a jiharmu. Muna kira gare ku da ku ƙara ba mu ƙuri'unku domin mu idasa ayyukan da muka faro." Ihu da tafi aka saka. Mai Abaya babu abin da yake sai murmushi da ƙara jin alfahari da ɗan nasa wanda ya amshi abin magana. Bayan Ahmad ya koma ya zauna ya ce, "NNA." Jama'a suka amshe da "Nasara sa'a." NNA suka ƙara cewa "Nasara sa'a, NNA, nasara sa'a." Sannan ya ci gaba da bayaninsa duk akan ayyukan da suke Da son samun ƙuri'un jama'a. Alhaji Tafida ne zaune da amininsa Alhaji Mudi akan kujeru, ga taron matasa gabansu da kayan sara suka su adduna, wuƙaƙe, bindiga da sauransu, sai kayan maye, taba wiwi, shalasho da hodar iblis. Ogansu wato Habu shine ya fara tashi ya fara rabawa kowa nashi. Sosai suka sha kayan maye a gabansu Alhaji Tafida, ba abin da suke sai hirarsu. Sun tara yaran talakawa suna ba su kayan maye da adduna, nasu kuwa sun killace su, sun fitar da su ƙasar ma ko ƙuda ba sa burin ya taɓa su. Bayan sun gama sannan suka ɗunguma dukansu domin zuwa yaƙin neman zaɓe. Sosai su ma suka tara jama'a, ba abin da suke sai rabon kuɗi, daman suna su na rabon kuɗi, komai suna yin sa ne cikin naira. PPA jam'iyyar hamayya kenan, ko ina hotunan Alhaji Tafida ne aka ana ta faman bi ana liƙa, faɗi suke sai kayi gwamna sai kayi. Ba abin da yake saki sai murmushi, yana ɗaga wa jama'a hannu da ɗaukar musu alƙawarin idan suka zaɓe sa zai musu aiki mai nagarta wanda gwamnatin da ke kai ta kasa yi, inda suke sukar gwamnati mai ci yanzu da cewa idan har suka bari wannan gwamnati ta maimaita, to sai dai a zo ana ɗaukar talakawa matattu a gidajensu domin yunwa da rashin arziki da abinci da ake fama da shi. Me a cikin wannan gwamnatin bayan su kansu da 'ya'yansu ba sa ma talakawan da suka zaɓe su komai, ba gyara harkar ilimi ta lalace. Idan har kuka zaɓe mu, 'ya'yanku za su yi karatu kyauta, harkar noma za ta bunƙasa, za mu gina muku makarantu da masana'antu, kowa zai ji daɗi, shine fatanmu. Tafi aka fara rap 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 rap, ihu, murmushi kawai yake saki, fatansa da hangensa ganin ya tsallake wannan zaɓen da ke tunkarowa. Ni kam Zara, yau lafiyar ki ƙalau kuwa? Cewar Abida wacce suke aiki tare, idan ma ba za ta wuce sa'ar Zara ba, suna gaisawa sosai. Dan zan iya cewa a gurin ta fi shiri da Abida saboda yarinya ce mai natsuwa. Gyara tsayuwar da ta yi ta ce, akwai wani abu da na manta da ya faru da ni a rayuwata, amma sam na kasa tunawa. Murmushi Abida ta yi ta ce, to ke dole sai kin tuna, kawai ki bar komai, kar ki takura wa ƙwaƙwalwarki, idan lokacin ki sanin yayi za ki sani. Dariya Zara ta yi ta ce, daɗina da ke kanki na ja 'yan mata. Kama hannunta ta yi suka fara aiki. Abida ta ce, amma Zara, na tambaye ki ba damuwa? Zara ta gyara kwalar rigarta ta ce, ina jin ki. Dan shiru ta yi sai kuma ta ce, me yasa kike saka kayan maza? Me yasa kike magana irin ta maza? Da sauri Zara ta kalle ta sai kuma ta yi murmushi tana buga bayanta ta ce, kar ki damu da wannan. Ta faɗa har ila yau cikin maganar ta ɗaura da cewa, kawai ki share. Haka suka ci gaba da ayyukansu. Ƙarfe 3:30 Abida ta musu sallama domin lokacin take tafiya. Zara ta ce, amma me yasa kike tafiya tun yanzu? Ta ce, i, saboda Islamiyya nake zuwa da ƙannena, ƙarfe 4 zan je na shirya su, ni ma na shirya sai mu wuce. Gyaɗa kai kawai Zara ta yi, ta bi ta da kallo sannan ta koma ciki. Hafsat, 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 ki tashi lafiya? Wai me ke faruwa ne? Kusa da ita ya zauna tare da ɗago ta jikinsa, sai kawai ya ga ta buɗe ido tana dariya. Ajiyar zuciya ya saki tare da cewa, wannan wani irin wasa ne? Please ki daina. Hannunta ta sa ta saƙalo wuyansa tare da haɗa bakin su guri guda tana tsotsa. Zuwa can ta saki ta kuma sake mayarwa tana tsotsa. A hankali ta saki bakinsa, idanuwanta akan leɓɓansa ta ce, ban gaji ba ne. Da me? Ya tambaye ta. Ta ce, ka fi ni sani ai. Ta faɗa tana sake jawo sa jikinta. Murmushi kawai yayi a ransa yana mamakin jaraba irin ta Hafsat. Ya ce, ki shirya, yau za mu je gida. Ta ce, bayan mun gama ko? Hararar ta yi ta saki dariya, nan suka faɗa saman bed. Sun sami mai abaya da baƙi, hakan yasa kai tsaye suka wuce cikin gidan gwamnatin. Ita kanta Hajiya Batula cikin shiri take domin za su fita wajen ƙaddamar da wata ƙungiya ta mata. Sai Hajiya Anti dan a tsaitsaye suka gaisa ta fita. Sai gurin Hajiya Anti ta zauna suna ɗan taɓa fira, shi kuwa Ahmad tuni ya fita wajen dadinsa. Wai ke Riha ko ɗanya kuka? Wai ke Riha ko ɗanya kuka sami hutu sai kin taho? Amma na ce miki hutun da bai fi sati 2 ba ki dinga zaman ki can, me amfanin gidan da na saya muku ke da yayanki Saif? Hawaye ne kwance a idaniyarta amma bata bari sun zubo ba. Ta yi ƙoƙarin mayar da su ta ce, ka yi haƙuri Daddy, laifi ne don ya taso ganin iyayenta.
Ya ce, "Ba laifi ba ne Riha, amma ina son in ga kun yi ingantaccen ilimin da babu kamar sa. Ina son na ga kun fi kowa." Ta ce, "Na sani Daddy, ka yi haƙuri." Ransa ɓace ya bar gurin. Hawayen da take ɓoyewa suka zubo jiki a sanye ta koma kusa da ummanta tare da ɗaura kanta a kafaɗarta. Umman ta ce, "Riha, abbanku ya fi son ganin ku a can kuna karatu ku, ke kuma kina son zuwa gida, me yasa?" Cikin kuka ta ce, "Shikenan mu kuma a can za mu ƙare, ba za mu dawo ƙasar mu kusa da danginmu da iyayenmu ba. Umma, kin san ba ni da ra'ayin karatun waje, Abba ne ya takura min. Gashi nan silar haka ya jefa rayuwar Yasif cikin wani mummunan ha." Umma ta katse ta ta hanyar ɗaga mata hannu ta ce, "Kin ga kaɗan daga cikin halayenki ko? Yanzu yayin na kike son jawa wani mugun alkaba'in? Yaro yana can ya mayar da hankali ga karatunsa ba irin ki ba." Sosai Riha ke hawaye tana girgiza kai. Za ta yi magana Umma ta ɗaga mata hannu. "Raihanatu, ba na son jin wata magana a nan. Ba za ki jawo yaro na wani abun ba. Wai ke mai yasa ba ki faɗan alkhairi ne?" Tana kaiwa nan ta wuce tana mita. Riha zamewa ta yi a gurin ta yi tana hawaye cike da takaicin hali irin na iyayenta. Sosai take kuka a ranta tana ji ina ma ba su suka haife ta ba. Tashi ta yi ta fita cek ta tsaya ta zuba wa fat ɗin da take tsaye a gurin ido. Sosai hawaye suka fara zubo mata kamar kullum ko da yaushe idan ta zo ƙasar sai ta shiga cikin, duk da a yanzu babu kowa a ciki, sai dai komai nasu yana nan tsaf yadda yake, domin kakansu yana sawa a gyara fat ɗin duk bayan sati guda. Kai tsaye ɗakin ‘yar uwarta, aminiyarta, ƙawarta, masoyiyarta ta shige. Zaunawa ta yi bakin tangamemen gadonta tana hawa tana kuka ta ce a fili, "Abu, Ammi, aminiyata," ta faɗa cikin kuka mai tsuma zuciya. Wani hoto da ke saman gadon ta ɗauka, Abu da Ammi sai wata matashiyar budurwa a tsakiyarsu. Duka sun riƙe ta cikin murmushi, sosai suka yi kyau. Rungume hoton ta yi tana kuka. Ta kusan awa 2 a bedroom ɗin sannan ta sake gyara ɗakin ta fito. Tana waiwaye da hawaye a idanuwanta har fat ɗin kakansu ta wuce, tsoho mai ran ƙarfe, kimanin hakimin Katsina, duk da yanzu ya tsufa, ɗansa na biyu ne ya gaje sa, mai biwa Alhaji Tafida, domin shi Abban su Riha ya ce sarauta ba ta gabansa, siyasa ce gabansa. Da sallama ta shiga cikin fara'a ta nufi tsohon wanda ta iske zaune a falonsa sai hadimansa da ke masa komai. Cikin fara'a ya ce, "Wace ce nake gani kamar Raihanatu, tsohuwar matar hakimi?" Sosai ta saka dariya ta ƙarasa gabansa tana son tsohon nan sosai, cikin shagwaɓa ta ce. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku kasance tare da ni a cikin shiri na gaba.